Suda, Sarkin Labari. Shiri ne da ya duƙufa wajen ɗauko muku muhimman batutuwa da ke faruwa a lungu da saƙo a faɗin duniyan nan ta Maliki Yaumiddini. Ba don komai ba, sai dan kawai a yi nuni da na gyara ko kuma a nemo masalaha ga wasunsu. Sunana Aliyu Wali. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji.
Idan babu wannan sana'ar ya za a yi? Kaga mun tagayyara. Fatan mu gwamnati ta taimaka, ta ba mu gurin mu.
Cikin mutane ukun da aka harba, ɗaya ya rasa ransa ɗazu da magariba. Guda ɗaya sun dake shi, sun mai jina-jina, sun dawo da shi.
Duk wanda za ku tasa, ku nemo masa muhalli inda zai zauna permanent. An je can, an je can, duk inda ya dace a kai su.
Za kuma mu zo muku da labarin wasu matasa da ba su taɓa cin naman kaza ba, kuma muna fatan zai zame mana cikamakin shirin madalla. Kafin na sada ku da Aisha Shehu Kabara ta karanto muku labarai a taƙaice, kamar yadda al'adar shirin ta sunanta, za mu fara da sauke kwantan saƙonninku da kuka turo mana, dangane da jigon rahotannin ranar Laraba wanda ya kalli batun wasu ‘yan caca da aka kama da satar akuya can a yankin ‘yan awaki da ke unguwa uku.
Saƙonki ne na farko, Fatima Bala daga garin Dawakin Kudu, wanda ta fara da cewa, "Don Allah matasa mu nemi na kanmu kamar yadda caca haramun ce a addini, Allah ya shirye mu, amin." Shi ko saƙon Mustapha Datti ɗan mutanen Ƙaraye cewa yake, "Haba matasa, ku da ake so ku tsaya ku nemi na kanku, sai gashi kuma kun bige da ɗan hali, to Allah ya kyauta. Salam Baba Suda, ‘yan bijilan aikin ku yana kyau, Allah ya ba ku ikon jajircewa da zaƙulo mana ire-irensu, ku kuma waɗannan bayan Allah, Allah ya shirye ku." Sako daga Mariya Aliyu Garba Sumaila. Sakon angon Aisha Aliyu Dauda Umar Bebeji cewa yi to matasa sai a kiyaye gaba, yanzu dai dubu ta cika, Allah ya sa mu dace. Salam Baba Suda, daga tata sai a buge da satar akuya, Allah ka shirya mana zuri'a. Wannan sako ne daga Nasiru Naira Hotoren ‘'yan Dodo, kuma daga Hotoren ‘'yan Dodon za mu dakata da karanto sakonnin naku, waɗanda ba su ji sakonninsu ba yanayi ne irin na lokaci. Muna godiya da ɗimbin sakonninku na fatan alkhairi.
An gaishe ka Aminu Ahmad Abbas, ga kuma Aishan ɗauke da labaran.
Masu sana'ar siyar da ruwa a yankin Mil 9 da ke karamar hukumar Ungwaggo da ke nan Kano sun tafi yajin aiki a safiyar jiya Laraba sakamakon kin yarda da ƙarin da suka yi wa jarkar ruwa daga ₦15 zuwa ₦20. Tun da safiyar jiya Laraba ne masu sana'ar suka tafi yajin aikin. Sai dai da safiyar yau sun ce za su koma bakin aiki, amma da sharaɗin al'ummar yankin za su riƙa siyan ruwan akan ₦20 kowace jarka. Daga Majalisar Dokokin Jihar Kano kuwa, kwamitin ƙananan hukumomi da masarautu na Majalisar Dokokin ya buƙaci ma'aikatar ƙananan hukumomi ta bashi rahoton yadda ta samu kuɗi da yadda ta kashe a watanni 3 na ƙarshen shekarar 2020. Shugaban kwamitin, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙaraye, Nasiri Abdullahi Dutsen Amare, ne ya bayyana hakan a yayin ziyarar da suka kai wa kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Kabara. Jigon rahotannin namu na wannan rana dai zai kalli batun wani ƙorafi haɗi da tare jijiyoyin wuya da wasu daga cikin masu yankawa haɗi da figar kaji na kasuwar Sabon Gari suka yi, suna masu cewa bayan sun tashi daga wurin neman kalacen nasu kwanaki 4 da suka gabata, kuma sun tafi gida da niyyar idan buwayi gagara misali ya wayi garinsa su dawo su ɗora a kan sana'arsu. Ga mamakin su suna zuwa kasuwar sai suka tara an rushe rumfunansu, kamar yadda za ku ji daga bakin ɗaya daga cikin masu yanka kazar da ya magana madadinsu.
Ina shekara 60 a nan da ni da 'ya'yana, to amma yanzu mun wayi gari mun rasa inda muka dosa, ba a ba mu guri ba, an ƙwace mana guri, an zo an tashe mu kuma ba a nuna mana makoman mu ba. To saboda haka mu ba mu yadda ba, ba ma fata. To saboda haka mu a matsayin mu muna neman 'ya'yanmu su nema abin da za su, ba ma rigima.
Shi ma wani mai sai da kai da ƙafafun kajin ya magantu.
Sana'ata ina sai da kai da kafa na kaza in an yanka. Wata kaza da aka yanka mu muke sai da ita. In ba a yanka kaza ba da za mu ci abinci? Idan babu wannan sana'ar ya za a yi? Kaga mun tagayyara. Fatan mu gwamnati ta taimaka ta ba mu gurin mu da aka rushe mana.
An nema muku wani wajen an
Ba a nema mana wani guri ba, a titi muka je muna ɗora abu. Titin ma aka zo aka tashe mu, ya za mu yi?
Shi kuwa a nasa ɓangaren mai zuwa wurin ya kawo kaza ya gyara masa, sannan ya fita da ita bakin titi ya yi gashi cewa yake yi.
Kaza nake siya nake kawowa nan a gyara mu in fita waje na gasa. Yau akalla kusan kwana 4 zuwa 5 in na kawo kaza sai dai in koma da ita guri na a gyara kaza a gurin saboda babu mai yanka. Da daddare aka zo aka rusa gurin nan aka kwashe kayan aikin mutane. Daga baya aka sake dawo da kayan aikin aka ce babu wannan gurin a ciki. Ba mu sanya abin yake ba. Wani yana da 'ya'ya, wani iyayensa yake riƙewa. Yau wani sai aurensa ya mutu a dalilin wannan.
A hannu guda kuma, wata abokiyar zamanmu daga kudancin ƙasan nan da take siyar da ƙanƙara cewa take yi.
That is Mekaji people. I know they sell my block. That before yesterday, one buy 70 pieces, one buy 60 pieces.
A da kafin a samu waɗannan matsalolin na rushewar waɗannan rumfunan, ina sayar da ƙanƙara a kullum kamar guda 60 zuwa guda 70. To amma a wannan lokacin
Make they leave them. Us no go come here buy fowl go Igbo Road. They kick fowl. E too much. E too far.
abubuwan gaba ɗaya sun taɓarɓare sun lalace, da ƙyar nake siyar da guda 10. Ina kira ga gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da ake yi. Mu masu ƙaramin ƙarfi ne, ba mu da yadda za mu yi idan ba mu yi wannan sana'o'in ba.
Fowl. E too much. E too far. Make they allow them.
To mai sauraro kan waɗannan ƙorafe-ƙorafen gami da koken da suka kurma ya sa jakadan Suda Tijjani Adamu ya ƙafa ya ƙafa har ofishin MDin kasuwar Sabon Gari wato Uba Zubairu ya kasai don gudun kar a yi wa alƙarya ɗaya shewa.
Gurin da suke claiming nasu ne waje ne temporary, ko zuwa kai aka baka abu temporary, ana baka yanzu ko nawa ka kashe ka ba gwamnati, gobe za ta iya zuwa ta ce tashi ba ta gurin ta ne, za ta yi abin da ya fi wannan temporary da za ka yi. Kun ga inda aka yi akwari fifi za a yi wanda za a gina shaguna sama da 1,030. Aka ga kuma ina ne ya dace a je a yi wannan aiki, sai ga ya dace akwai waje temporary wanda na gwamnati ne a cikin kasuwar gwamnati.
To mai sauraro duka kun dai ji waɗannan ƙorafe-ƙorafe daga ɓangarori daban-daban, amma akwai wasu ayoyin tambaya da ya kamata mu ɗisa a wannan guri. Shin ina wai kajin lokacin da aka baje rumfunan ne, suna cikin akurkin ko suna keji? Fareti aka yi da su aka tattake su ko kuma matsar da su aka yi gefe aka cire rumfunan? Su kuma masu waɗannan kaji da suka zo da safen ko sun ga kajin nasu, kuma da suka zo ɗin a ina suka same su, kuma wane irin yanayi, kuma tunda ana kan gaɓar tashin naku ina za ku kai kajin? Waɗannan dai wasu tambayoyi ne da sai a nan gaba da yardar Allah za mu fito da su kuma mu filla-filla domin rarrabewa da baccin makaho. Kuma wannan labari shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai, ta turo mana da saƙo a lambar waya 08091144995. Muna jiran kutun yanzu. Har fa ila yau dai muna layin na kaza, amma wannan karo mu ɗan fara yin tambihi kan amfanin kazar. Amfanin naman kaza a jikin ɗan Adam yana da matuƙar mahimmanci, kuma cikin abubuwan da ɗan Adam kan yi sha'awar ci akwai naman dabbobi da tsuntsaye a ciki har da dai naman kaza. To sai dai kuma ba kowa ne ke cin ƙafar kaza ba idan an yanka, da yawa daga cikin mutane sukan yada ita ne. Ko da yake dai ga ‘yan kaji na kasuwar Sabon Gari su ƙoƙarin tashin su ma ake, har ma wani yana cewa sukan yanka kaza ta kai miliyan 1 a rana. Bahaushe dai yana cewa rashin sani ya fi dare duhu, sai dai kuma na sha jin masana na faɗin alfanun ƙafafun kaji a jikin ɗan adam. Ƙafar kaza dai tana ƙara lafiyar ƙashi, tare da kare jiki daga manyan cututtukan ƙashi irin su ciwon gaɓoɓi da dai sauransu. Ƙafar kaza dai na maganin matsalar nan ta saurin tsufa da wuri, haka zalika. Ƙafar kaza tana magance saurin hauhawar jini. Ba da haka dai masanan sun ce, ƙafar kaza dai tana da matuƙar amfani wajen ƙara wa ƙashi ƙarfi, lafiyar jijiyoyi da kuma ƙwarin haƙori, sannan kuma naman nata baya fita ta toroso. To, amma mai sauraro ka san wani abin mamaki kuwa? Wasu matasa ne da shekarun haihuwarsu ba su gaza 20 ba, kuma cikinsu babu wanda ya taɓa cin naman kaza tun da ya zo duniya. Ba fa nufina ba, Ba su taɓa cin naman kaza ba, ku rufa ni ku saya ni. Ma'ana, ba wanda ya taɓa saka kaza su kutum guda a gabansa ya cinye ta kuma ya rugurguje ƙashin ya zubar. Matasan dai dukkaninsu fa suna da sana'o'insu na dogaro da kai, ba wai zaman kashe wando suke yi ba, wani kuma tudu wani gangare, sai suka yi wa kansu faɗa, ya za a ce sama da shekarunsu 20-20 ba su taɓa cin kaza su kutum ba, sai dai su dinga zuba kuɗin wajen siyan data ta waya? A nan ne fa suka yi karo-karo, kuma suka tashi kuɗi, aka tashi kuma manzo, ita fi kasuwa isiyo kaji, aka ɓararraka su, aka kuma sa wa kowa a gabansa, domin zaman ɗiban dabke. Ga dai yadda tattaunawarsu ta kasance da jakadan Suda Muzammil Ibrahim Yakasai.
Kowa ya ci kaza ɗaya har da wasu ma da ɗan ƙari da aka samu.
Kai a rayuwarka baka taɓa cin kaza guda ɗaya ba ne kai?
Gaskiya ban taɓa ci ba, amma dai ina ci, sai dai ko ban taɓa siyan guda ɗaya haka nan ƙashin kaina na yi da na sha ni kaɗai na ci ba.
Kamar ta dubu dubu aka siya, gasasshiya ce kawai muka ba da oda aka yi mana guda shida.
To da ƙarfe nawa aka ci?
Da ƙarfe 10 zuwa 11 na dare.
To a baya dai mun ambata cewa rukuni ne na abokai suka haɗa kuɗaɗensu suka siyo, sai dai kuma lokacin haɗa kuɗaɗen wasu fa daga cikinsu sun yi tutsu ba su bayar ba, hakan ce ta sa bayan dabgen ya sauka suka yi musu walbani walbaka, walhana ni kuma walƙememe.
A ni babu ni aka haɗa.
Amma an ci a gaban ka?
An ci a gabana, ba a bani ba.
Me yasa?
Wai saboda ba da kuɗin ma aka siya ba.
To abin duniya ya dame ka lokacin?
A gaskiya dai ta burge ni saboda gani ma ga ina da shi zan siya.
Kuma kai ma baka taɓa cin kaza guda ɗaya kai kaɗai ba?
A gaskiya ni dai ban taɓa ci ba.
To yanzu in za a sake nan gaba da kai?
Kai, gaskiya ba iya siya ba.
Saboda me?
Saboda akwai abubuwan da suke a gabana.
Kamar me?
Wanda kai harkokin gabanka da kuɗin kawai ya fiye ma kanka ci wata kaza.
To Muzammil, ai sai ka taimake shi ka siya masa a zaman da za a sake yi a ƙarshen wata, ko da yake dai kwanaki ka gaya mun kai ma rabanka da cin tsokar naman rago tun ƙaramar sallah. Hakan ya nuna cewa kenan babbar sallar ma da ta wuce ba kai layyar ba.
Sai da aka yi jaki ba a tausayi. In kaka ta za su ɗaukar don da shi akwai wata hikima ta wa jaki sai su sa wuta ibishi na bugu ne. Wai an ba shi magani amma sun turare shi. Na yi mai kiɗi sarkin sun tular kaya. Sai da aka yi jaki ba a tausayi.
Mai sauraro, wannan baitin waƙa ce ta wani mawaƙi mai suna Garba Mai Tandu Shinkafi, kuma cike da basira musamman akan nuna mahimmancin ilimi ga rayuwar ɗan Adam. Mawaƙin ya nuna cewa duk mara ilimi ɗaya yake da jaki, jaki kuwa dabba ce wadda mafi yawancin lokaci akan danganta ta da daƙiƙanci. Idan ko haka ne, ya zama wajibi ga duk ɗan adam ya nemi ilimi ko don rayuwar kansa shi kaɗai, saboda duk mai ilimi baya taɓewa ko mai daɗewa. Mai sauraro, wannan bayani shimfiɗa ce akan wani yanayi mara kyau da bincike ya nuna mun tsunduma ciki sakamakon taɓarɓarewar ilimi. Wannan matsayi da muka tsinci kanmu maza da mata yana da illoli da dama. Cikin illolin yana sa irin waɗannan rukuni a wani hali na tsaka mai wuya na rashin samun aikin yi, kuma kowace shekara ana iya yaye ɗalibai 1000, mafi rinjaye daga cikinsu na rasa aikin yi. Ashe kenan wanda baya karatu, ko ma in ce neman ilimi, sai ya ma fitar da kansa daga tsammanin more rayuwa. Mai sauraro, aka ce ana dara sai kuma gashi dare yayi, Kwamare Idris Salisu Rogo, wani malami ne a tsangai ilimi da sanin halayyar ɗan Adam da ke jami'ar Bayero, ya ce baya ga wannan batu namu, ai matsalan ma ta samo asali ne tun mutum yana yaro, bata kai ga ma ya yi ƙwarin da zai kai ga samun aiki ba, ko da yake dai bara mu ji daga gare shi, ƙila ma fi samun ƙarin haske.
Wannan matsala gaskiya da yawa ana samun shi, wanda ƙididdiga ta ilimi na research da aka yi a duniya an gano cewa dukkan yara guda biyar, guda ɗaya yana da matsala Ta abin da ake kira dyslexia, rashin lafiya ce ta ƙwaƙwalwa wanda duk wani abu da ya shafi rubutu ko karanta wani abu sai ka ga yaro yana samun skipping, ana samun matsaloli. Ka ga yaro ya kai wasu shekaru ya gama firamare yana samun duk kulawa da ya kamata, amma kuma karatu da rubutu ya gagare shi. Wani ma in ya iya karatun to fa ya fahimci ma me ya karanta shi ma wani aiki, babu comprehension, yana samun difficulty na comprehension.
To ita wannan matsala ko cutar me yake kawo ta miji?
Da shi ake haifar yaro. Kuma wannan matsala ta dyslexia matsala ce ta ƙwaƙwalwa. Sai ka ga saboda rashin kwarewa su kansu malaman a wajen ko koyar da su ne lokacin da suke karatun zama malaman firamare ko sakandare, shin ba a yi musu wannan abin ne a aji? Sai ka ga yaro ka bashi assignment ko ka ce rubuta kaza ko wani abu ka ce karanta ya kasa, kai ta dukan shi. Daga nan sai ya samu post traumatic stress. Sai ga yara yan uwan shi suna tsangwama shi daƙiƙi daƙiƙi. In ya je gida aka bashi homework, in ya zamanto baya saurin rubutu ko baya kaza, uwar ta mare shi, uban ya tallafe shi, ya zo makaranta a zane shi, ko ta ina rayuwa za ta yi mai yawa. Ga damuwa da yake fama da ita ne, shi kanshi yana son ya koyi abin ya kasa koya.
Comrade, kafin mi nisa, ta yaya kake ganin ilimi zai sami inganci?
Dole idan har ana so ilimi ya inganta, kowane malami ya kamata a bashi kwarewa ya fahimci idan ya ga wani abu ya zama abu normal, yaro dan shekara kaza ko yana primary 6 ba zai iya rubuta maka ABCD duka ba, ko yaro yana JS2 ba zai iya karanta maka jumla ko wani abu ba. Ba wai iya dakikanci ba ne, dole akwai wani zubin akwai environmental factors ya zamanto su malaman da kuma foundation ba shi da shi da sauransu, ana samun irin wannan. To amma kuma kada ka ce duk wani case na yaro wanda yake da matsala na karatu ko kuma ya rubuta ko wani abu, a'a case ne wanda yake wai a'a yaro bai samu background ba ne. Wani duk irin makarantar da kake tunanin take samun kulawa an kai shi, yaron nan ya samu, kuma da ƙarshe sai kaga ana samun matsala. Matsala ce ta kwakwalwar shi ba matsalar shi ba ne.
Kwamarar Rogo, kana ta bututuwan ƙwaƙwalwa, ko akwai ɓangare a cikinta ne da iya karatu yake ɗauka ne?
Wannan kwakwalwar da kuke gani akwai wani ɓangare a brain shine yake dealing da harkar da ya shafi languages, yarurruka da kuma haɗa kalmomi da sauransu. Koya wannan ɓangaren ya samu matsala a kwakwalwar ɗan adam to ana samun matsala. To amma akwai hanyoyin da ake bi wajen magance wannan matsalar da sauransu a ilmanci.
To, ko mai sauraro zai iya jin hanyoyin da ake bi idan babu damuwa?
Ma'auni da ake amfani da shi a gane akwai su da yawa bila adadin. Akwai play therapy, akwai family therapy, akwai cognitive therapy, akwai rational emotive behavior therapy. Saboda haka a daina dukan yara, a daina cin zarafinsu don ba su karatu ba ko ba su iya ba, ana aibunta su, ana gaya musu sunaye iri-iri. Ga yaro ma wani ana ce mai olodo, ana mai wake-wake da sauransu irin wannan. Wannan daɗa wasunin problem ɗin yake.
A taƙaice, ta yaya za a ɗauki rigakafin hakan?
Ba a ma iya detecting, ballantana a samar da preventive measures, a samar da wasu hanyoyi da za a bi a gyara. Baka ma gano cutar ba tukunna, yawancinsu suna da shi, da ita suka rayu, da ita wasu za su aya ta turawa a ta wannan har ya je jami'a, a rasa yadda za a yi da shi a jami'a. Saboda haka wannan matsaloli gaskiya suna da yawa, kuma yana da kyau a bi hanyoyin da ya kamata na ilimi a magance waɗannan matsaloli da suke addaban mutane.
A taƙaice, ta yaya za a ɗauki rigakafin hakan?
Insha Allah karo na gaba za mu yi amfani da damar da hanyoyin da za a bi a magance wannan matsala ta dyslexia a matsayinka na malami, a matsayinka kuma na abin nan. Best method da ake bi wajen magance wannan, yawanci idan yaro yana da irin wannan matsala wasu sai su kai shi special education school.
To Allah ya nuna mana lokacin, ya kuma sa muna da ragowar numfashi. Rahotanni sun ce wasu ‘yan bindiga sun afkawa garin Ririm na ƙaramar hukumar Rano. ‘Yan bindigar sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 1 na daren Talata, inda suka yi awon gaba da mahaifiyar wani attajiri Alhaji Yusuf Jibrin. Wani mazaunin garin ya shaida cewa tun da farko maran sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi, inda suka harbi mutane uku. Sannan suka yi awon gaba da wani dattijo Alhaji Yusuf Jibrin, wanda mahaifi ne ga attajirin, da kuma uwar gidansa Hajiya Asabe Jibrin. Akan hanya ne kuma suka saki mahaifin nasa bayan da suka jikkata shi. Mazaunin garin dai ya ƙara da cewa ɗan uwansa da ke cikin waɗanda aka harba ya rasu a asibitin Malam Aminu Kano bayan sallan magaribar ranar Laraba. Yayin da sauran waɗanda harbin ya shafa da magidancin da ya kubuto ke ci gaba da samun kulawar jami'an lafiya.
Cikin mutane ukun da aka harba, ɗaya ya rasa ransa ɗazu da magariba a asibitin Malam Aminu Kano. Guda ɗaya sun dake shi sun mai jina-jina sun dawo da shi, yanzu yana asibiti a can Hotoro, wani private asibiti. Sannan da kuma mata Da suka tafi da ita har yanzu babu labarin.
Akan wannan lamari dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da faruwar lamarin ta bakin mai magana da yawunta, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce mutane biyu 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, kuma tuni jami'ansu sun samu nasarar kuɓutar da ɗaya daga cikinsu, kuma sun shiga bincike domin ceto matar.
Daga samun wannan labari tuni kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura 'yan sandan Operation Puff Adder, wanda Allah ya taimake mu yanzu haka a cikin mutum biyu an kuɓutar da namijin, wanda yanzu haka kuma da yardar Allah suna kan aiki, kowane lokaci insha Allah za a iya samun nasarar kuɓutar da ita ɗaya.
To kullum dai du'a'in mu baya wucewa, Allah ya raba mu da duk wasu masifu da ke damunmu, musamman ma wannan na garkuwa da mutane da kuma harbe-harbe.
Baba Suda, Sarkin Labari.
A madadin Aminu Ahmad Abbas da taimakon Hassan Mamuda Ya'u, waɗanda su ne suka yi haɗin kai mai kyau wajen sarrafa na'urar don sadan da ku. Ali Wali kuma da na gabatar da shirin nake du'a'i. Allah ya sa mu gama duniya lafiya albarkacin Alkur'ani.